Kuma yanzu nake ta riga ta rasu. To tun da ta rasu, a wannan wani tasiri za ya so na ta ko kuma ne da ta rasu ta gaba da al'umma?
Wannan nake ga ai mun amsa wannan tambayar makamanci ta hekaran jiya ko? Neman muhimmanci ta ba a saba wa umarnin iyaye suna raye ko ba sa raye. Su biyun su ake suna raye da ba sa nan duka. Akwai wani zamanin Sayyidina Umar, wani yana da cutan baras, da ya zo Ka'aba zai dawafi, Sayyidina Umar sai ya ce mara, ka yi haƙuri, kana da ciwon da za ka iya yaɗa wa jama'a, ka yi haƙuri ka fita gefe, amma ka shiga cikin jama'a kana yawo da cutar kuturta a cikinsu babu daɗi. Sai na Umar ya ba shi haƙuri sai ya fita. To shine bayan sai na Umar ya yi wafati, sai aka gan shi, sai aka ce ai wanda ya hana ka dawafi ya rasu, saboda haka ka je ka yi dawafin kamar yanzu tunda ba Allah ne hana ka ba. Sai ya ce ai ba zan yi wa Umar biyayya yana da rai in saba masa bayan ya rasu. To bayan Allah haka suke, sukan girmama magana ta manyan mutane musamman ta iyaye. Saboda haka shawarar da ake bi shi a bashi a nan ko umarni, kawai ya bi umarnin mahaifiyarsa. Wancan ɗin ya haƙura da ita tunda uwar ta ce ba ta so, ya haƙura da ita, ko ita kaɗai ce mace a duniya ya haƙura da ita mana, balle ma akwai wasu. Wallahu a'lam.
A sai wani shi ma dai batun ne. Amma ba mahaifiyar, wato mahaifiyar mijinta. To sun samu saɓani da mijinta, in ta masa magana baya kula ta. In ta kawo abinci baya ci. Ta ba shi abinci amma ya kula. To in ta yi gurin fita kuma mahaifiyar mijin suna gida ɗaya sai ta hana ta. In ta yi za ta tafi gidansu, mahaifiyar mijin sai ta hana ta.
Saɓanin da miji ne ko da wa?
Saɓanin da ita da mijinta ne. A sai da masa ita da mijinta, in ta kawo masa abinci ba zai ci ba.
Wa sai uwar ta ce in za ta fi sai uwar ta hana ta.
Sai ta hana ta.
To shine ta ce mi?
To shi ne ce a saɓawa uwar mijin nan ta tafi gidansu hakan ba zai zama wani abu a rayuwarta.
To wannan ita za ta duba kanta ai. Ita za ta duba kanta, ita uwar ai riƙe ta ta yayi ko? Yawwa, akan kar ta tafi. Ko ba haka ba? To wai tambayin shine in ta fita ta tafi kamar ta saba wa ita uwar mijin ba? Yawwa, to ai nan ba uwar mijin ta saba ba, har Allah ta saba. In ta fita ta tafi ba uwar mijin ta saba ba, ta saba wa Allah ne kai tsaye. Domin ba a ce mata ta fita ta tafi ba ai. A'a, su zauna su ɗan ke ɓaraka su a gida. Mijin da ya auro ki ya kawo ki ya ajiye, har in kika yi abinci kika kawo baya ci, ai akwai dalili. Ya kamata a matsayin ki na ƴa mace ki zama wayayya, kar ki zama gaɓuwa. Ki san abin da kike, ba gaɓuwa a mace ai.
Amma ba ta fita ba.
Yawwa, ba gaɓuwa a mace, saboda haka ki zauna da mijinki ku daidaita. Inda matsalar take sai ku yi ƙoƙari ku ɗinke barakar. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza naw iradan fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulhun.
Na'am.
Wa sulhu khair. Lokacin da ake sulhu na kuma zuciya tana pumping wa qudratil lanfusu shuhha. Ku zauna ku daidaita. Qur'ani ya ce in kin ga miji yana kawo miki da kai, yana daddage miki fuska, baya cin abincinki, shine iradan ai. To yake tsaya ki nutsa ki ga taya zaki dawo da shi kan hanya. Kuma mu gane wani abu. Iyayenmu mata fa suna ƙoƙari. Bari zan mana misali dan mu gane haka. Yanzu idan aka ce miji ba yadda yake, mashayi ne misali, Allah ya kiyaye, zai sha giya, zai je sata, zai sha duk abin da zai sa shi maye, zai wane ne duka. In ya gama, in ya dawo gida kuma matar sai ta karɓe shi. Ko babu haka? Ita matar sai ta karɓe shi. In giya ya sha ta wanke mar jikinsa, su aman da ya ta wanke mar, kuma ta kawo shi kan gado ta kwantar da shi ya kwanta ya huta, har mayen ya bar shi har ya tashi. In ya tashi kuma ta ɗebi ruwan wanka ta saba, ya yi wanka ya fito, kuma an jima ya je ya ƙare kuma ya dawo. Ana kuma matar ta yarda da shi, tana son kayanta a haka.
Tana son kayanta kuma dole a ba mata kayanta aiwo. Kuma haka za ta zauna da shi. Har ma ka samu a wani gefen sai ka ji an ce mijin ba ko sallah baya yi. In ta tashe shi ma baya tashi sallah, ba ruwan shi. In ta ce tahi ma sai ya ce mata kabarin mu ɗaya da ke. Baya sallah asuba a jami'i. Haka zai wanke bakin sai fita, haka zai wanke fuskar sai fita. Da yawa zaka ji irin tambayoyin na abun iyayen mu mata, amma kuma suna tare da shi, suna zaune da shi. To bari a akasa abin yanzu. A ce matarka ce aikinta shan giya. In ta fita za ta dawo a buge, za ta je ta yi sata ta dawo. In ka ce ta yi sallah ta ce ba za a yi ba. Dan Allah a cikin maza akwai wanda zai zauna da wannan matar? Amma kuma shi waccan fa gashi ya ta zauna da shi, kuma har wata ran sai ga ita din za ta gyara shi. Sai ta ce da Allah ka daina wannan abu. Aka ce wani mashayin taba ne, sai suna zaune da abokansa suna cin abinci haka, sai zai canja riga, sai ya kira matarsa ya ce dubo min riga na ga total ki haska, akwai riga ta ɗaki ki ɗauko min shi. Sai ta ce habawa ne rigar taka har sai na haska total abu na ɗaga zan ji warin taba. Kawai sai ta ɗauko riga ta kamar, ya ce daga rana ya daina shan taba. Daga ranar, daga wannan magana kawai sai daina shan taba. Kaga ta haƙura ta zauna da shi na yin taba, amma yanzu gaya mun namiji ɗaya da zai zauna da mace mashayiyar taba ya zauna da ita, gaya mun ɗaya na Allah. To wallahi ku kula da matan nan, wallahi wallahi suna ƙoƙari mata, Allah ya muku albarka. Suna gyara maza sosai wallahi. Saboda haka baiwar Allah ki yi haƙuri ku daidaita da mijinki, kar ki fita. Ko dai iyar mijin ma kar ki fita. In ta ce kar ki fita ki tsaman ki ce to iya. Har Allah ya A kar ta fita din.
sai sa fita rayuwa. Dawan ba ta san.
Yawa.
Kar uwar mijin ki ta hana ta. Uwar mijin ta hana ta ba ta so.
Yawa, wannan shine a taƙaice.
Uwar mijin ta hana ta ba. Dawan ba ta san fita.
Ya je sayan manja ne.
Na'am.
To sai ta ɗanɗana sai ya gane ingancin manja. To kuma sai yana son abin a maƙogwaronsa. To shi ne ce ya matsayin wannan azumi ne idan ya shiga shi?
To abu na farko dai ɗanɗana abu da azumi makaruhi ne. Ka ɗanɗana ka tofar makaruhi ne. In kuma har ya wuce ciki to ka karya azumi, sai ka biya wannan azumi. Sai ka biya wannan azumi. In kuma da gangan ne ma sai ka fara yanzu. Allah ya kiyaye. Inda gangan ne kawai ka ɗiba ka zuba ka haɗiye, to za ka kai ga kafara. Amma in ta hanyar wannan larura ce yasa har ka haɗiye, to wannan za ka rama azumi ɗaya, amma kuma ka yi ganganci sai ka yi istighfari don Allah ya yafe maka. Alhamdulillah, wallahu alam, sai mu ajiye a nan kuma ko? Alhamdulillah. Istighfari 11, salatu annabi 11. Amin. Bukatunmu na duniya da na lahira dukkanmu Allah ya biya mana, mazanmu da matanmu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin tsoro Allah ya amintar mana da shi ya rabbal alamin. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'anmu gaba ɗaya maza da mata. Allah ka ɗaura mu kan daidai ya rabbal alamin. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana arzikin umara da hajji a bana ya rabbal alamin. Allah ka mana arzikin ganin annabi a cikin mafarkinmu ya.